Tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kayi shayinsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro. Da kai da shi in ka kai a yi tsoron tsoro. Ka harba a harbo a yi tsoron tsoro. Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kayi shayinsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro. Da kai da shi in ka kai a yi tsoron tsoro. Ka
Muhammad Suleiman wa Allahumma bismillahir rahmanir Allah ta'alu alaihi wa atuni muslim. Ya kai haka da Allah ya.
Mai gida, ka bani tsoro.
To na baki tsoro. Ke fa na ga miki inda na riga tafi ki dinga rufe gida. In na kwankwasa kika ji ni ne ki buɗe, in kuma baki da murya kar ki buɗe.
Mai gida, ka san yanayin da ake ciki.
To wannan ya kin ga mun zaki fita gaba. Wallahi kai.
Ni dai ka bani tsoro.
Ni kai kin ban tsoro. Mi kwan butan nan da Allah, mi kwan mi gaban daki. Mi kwan da Allah. Gaba ɗaya nake. Ki sa ni gaba ɗaya na tsore, billahi la ilaha illallah. Ki ga mun. Ki san mun ke ma kina cikin ba. Ki sa na ina sallah. Gaba ɗaya rayuwa ta ban ji daɗin haka ba.
Me gida?
Rufai da na yi ƙorafi, amma kin ce min rashin haƙuri ne da rashin dangana da rashin juriya da rashin abin da bana kwantar da hankalin zuciyata. To amma yanzu sai gashi ina zaune aka shaida mun cewa kuna soyayya da Dauda mai mangwaro. To kuma yanzu me zaki iya cewa a kai?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
To shikenan, Allah yana gani. Haka nan zan ci gaba da baka haƙuri har in tausasa zuciyarka. Har mu kai ga dakaci. Don Allah dan Annabi ka dinga tausasa zuciyarka.
Saboda kawai kun shirya wannan abin ne domin na gani a gabana, ki fake ki ce mun ba soyayya kuke ba. Amma ba komai. Ki gaida mutan gidan, zan ci gaba da yi addu'a.
Tsoron tsoro.
Yan saboda Allah da Annabi Bala. Ka sa na zuba maka abinci shine ka bari akuya take cinye abincin nan?
Akuya kuma? Akuya ba, koran mu ita dan girman Allah, koran mu ita kaka.
Kore ta? In kana so ka ci abin da ta rage sai ka je ka kore ta ka ci sauran.
Akuyar? Akuya fa.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro.
Sa ba na son barin unguwa wallahi. Wai wane ne ma mu je ki nuna mun shi.
A nan ya kasa kayan mangwaron saboda ya ji na ci zangaya maka ne sai sa bi fito.
To, ai Dauda ne abokina.
Abokinka?
Yanzu Dauda ne ya kula ki? Ke ki gaya mun gaskiya, dan ki zai ɓaci fa.
Wallahi haka ne.
Dauda fa mai mangwaro.
To ni ban san.
Kin san yadda muke da shi kuwa?
A'a.
Kwarai da gaske, watakan abun ya wuce kan 'ya'yan wansu ya dawo kan matanmu. Ni zan ɗau mataki mai tsauri, Dauda ba zai ji da daɗi ba. Duk ranar da Dauda ya sake muka gamu da shi ba zai ji da daɗi ba. Ba fa na so in zo in ɗau mataki, ki gaya min gaskiya dan ni ban iya fushi ba.
Wallahi tallahi shi ya mun magana.
Shige mu je.
Malam Dauda.
Ina?
Dama ina son ganin ka.
To Allah ya sa lafiya.
A lafiya ba lafiya ba.
To.
Saboda ganin ba na gida ba ne ba.
To ai ni baka san wani abu ba. Da ka zo ka same ni ma a gida in nema na kake na hakika ai bana wuce gida. In kuma ka same ni a gida ba ina nan wajen sana'ata ko?
Ai ganin ba na wajen sana'a ba ne ba kuma na gida ba ne ba. Gani ne wanda ni da kai nake son na ganka.
To Allah ya sa lafiya. Dan ni yanzu babu wahala saboda ƙina da ake hayin faɗa rijiya ma a ce na ta da kura. Menene?
Eh to akan Rufai da ni.
Wani abu akai?
Abin da zan gaya ma dan Allah kai haƙuri ka rabu da ita.
To da ita nake kwana, ina fa da mata da ka ganni nan. Ba mutumin banza ba ne ni, kuma na san abin da nake yi. Abin da bana so a yi min nima bana so na yi wa wani.
Saboda akwai matsala kuma akwai damuwa. Saboda na farko in ba haka ba za a ji kunya.
To ba za ta kai mu ga haka ba. Kuma saboda haka ni in Allah ya yarda bana fatan mu ƙara wata mu'amala ma da ita. Dama can ni ban yi wata mu'amala da ita ba. Yauwa, ko a mafarki ko a sarari ko a ɓoye bana son Allah ya ƙara haɗa mu ma da ita. Yauwa, in ka ga wata matsala to ba daga gare ni ba ne.
Kuma dama matsalarta ta buga idan suka haɗu da namiji.
Eh?
A nan matsalar ta take.
Idan me?
Idan suka haɗu da namiji.
Eh.
To a nan matsalar ta take.
To matsalar ku ce wannan. Eh, matsalar ku ce. Eh, matsalar ku ce.
Ba komai, na gode.
To, Sai a gode Allah.
Malam Dauda.
Allah shine abun godiya. In ma wani abu ka je ka tsaro ko kuka je kuka tsaro, to ni bana ciki. Yauwa, kuma saboda haka umma ta gaida Asha. Ha? Eh, dama abin da nake so da kai ne kana magana zuciyarka a rauni.
Ne ma abin da nake so bai ruyanka da
To ni dama da ruwana ne ita wallah.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kayi shayinsa zai saka maka.
‘Yan mata, ina zaki ne haka? Wanka iya wanka an yi shi. Baiwar kyau Allah ya baki. Ya jarabce ni da gani. Na gano. Ya ɗisa mini sanki, shi yasa na tsaya domin na bayyana miki abin da ke cikin zuciyata.
Na gode. To yanzu bawan Allah, ya kake so a yi? Ni yanzu haka kaga ma unguwa zan ci. Diya da kake so ba lallai ne ya samu ba.
Kin ga, ni fa in dai abin da nake nema zai samu, to ina ganin babu wani abu da zai iya zama mini mai wahala.
To yanzu bawan Allah, ina kake so mu haɗu? Idan na dawo daga unguwa ya za a yi kenan?
To ai kawai sai ki zo ki hau na kai ki unguwa, domin duk abin da za a yi a nan to za a yi yin sama a can.
To ai wannan ma taimako ne. Ina ganin wannan ma sauƙi ne kawai ka nema mutum.
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kayi shayinsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro.
Wato, ‘yan mata, yanzu kin ga idan muka je can muna da idan muka je can muka dawo, to ina ganin za mu wuce gidana ma sai mu samu mu huta ko?
Da kai da
Ko ya kika ce? ‘Yan mata, ina ta magana ba kya ji na ne? Eh? ‘Yan mata, kai ke dai wallahi kin fiye jan aji wallahi. Ku haka kuke dama, mata masu kyau haka suke.
To me zai hana in dai har zaka jure?
Me kika ce? Na'am?
Shegen ganga. Baka san me yake damuna ba? Ka zo da wata ƙaramar damuwarka.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.